Tashar Kundin Shahara.
Shi ma Sarkin Musulmi ya yi watsi da shirin muƙabala da Malam Abdul Jabbar.
Ina kuke al'umma a ƙasar mu?
Me yake jahilci a
Kamar inda malamai suke ta janyewa, to yanzu ma dai an kuma, domin wanda gwamnatin Kano ta zaɓa a matsayin wanda zai sanya idanu a lokacin gabatar da muƙabalar tantance gaskiya tsakanin Abdul Jabbar da malamai, wato Alhaji Sa'ad Abubakar na uku, shi ma ya janye daga halarta.
Da ilimi ne ake zama komai.
In babu karatu.
Mai alfarma Sarkin Musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar na uku ya yi watsi da shirin gwamnatin Kano na shirya muƙabala wanda za a yi tsakanin Abdul Jabbar da malamai a jihar Kano.
Mu je mu nema mu samu komai.
Baka zama jagora.
Kamar yadda Freedom Radio ta rawaito, sarkin ya bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da ƙungiyar Jama'atu Nasril Islam da yake shugabanta ta fitar ta hannun babban sakatarenta Dr. Khalid Abubakar Aliyu.
Babu karatu.
Jahili kan bashi zama komai.
Sanarwar ta ce, a baya ta yaba wa gwamnatin Kano dangane da matakin da ta ɗauka na dakatar da Malam Abdul Jabbar Kabara daga karatu tare da rufe masallacinsa.
Komai yaƙi jahilci a ƙasar Hausa. Mi
A cewar ƙungiyar ta Jama'atu Nasril Islam, idan aka yi la'akari da kalaman malamin, to babu wata buƙatar shirya wani zaman muƙabala tare da shi.
jahilci a ƙasar Hausa. Shi amma hita duk wanda.
A ƙarshe ƙungiyar ta ce ita da duk mutanen da ke cikinta sun cimma matsaya akan cewa ba za su shiga duk wani taro da aka shirya domin tattaunawa da malamin ba.
Za mu yi karatu.
Mi ilimi al'ummar ƙasar Hausa.
Nasarar Islam ta ce tana fata gwamnatin Kano za ta yi la'akari da wannan matsaya da ta ɗauka domin sauya matsaya.
Karatu mi ilimi jama'ar Arewa ko wata.
Sannan Sarkin Musulmin ya ƙara da cewa Abdul Jabbar bai kai matsayin da za a bashi wata kulawa har a mai da hankali a kan shi haka ba.
Hausa. Mi ilimi duk wanda ya
To abin da ya tambaya a nan kuma abin da yake ta yawo a bakunan mutane shine, shin gwamnatin Kano bata tuntuɓi ra'ayin Sarkin Musulmin ba kafin ta zaɓe shi a matsayin wanda zai sanya idanu a lokacin gabatar da muƙabalar?
Wanda ya yi shi bai zamo.
Idan kuma ta tuntuɓe shi, mai yasa tun farko ya amince bai bayyana ra'ayinsa na rashin halarta ba? Domin idan bai amince ba, gwamnati ba za ta ba da sanarwa da sunansa ba. Idan kuma gwamnati bata tuntuɓe shi ba, kawai saka sunansa ta yi, to a ina aka taɓa yin haka?
A tushen ya mana gata, kaga komai silar.
To yanzu dai jama'a ranar Lahadi mai zuwa kawai suke jira, wato 7 ga wannan wata da muke ciki, domin ita ce ranar da gwamnatin Kano ta sanya domin gabatar da wannan muƙabala tsakanin Abdul Jabbar da sauran malamai da suke zargin sa da yin munanan kalaman batanci akan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa masu girma da daraja.
Abin a duba maza da mata. Malam.
A ƙarshe kuma bari ku ji wani ɗan ƙarin bayani daga bakin Muhammad Tahir Adam wanda aka fi sani da Baba Impossible, wanda kuma shine kwamishinan al'amuran addini na jihar ta Kano. Ga ƙarin bayanin da ya yi.
Wannan muƙabala za a yi ta ne ranar Lahadi mai zuwa ta 7 ga watan 3 na wannan shekara. Kuma a fada mai martaba Sarkin Kano za a yi ta. Sannan kuma akan abubuwan da malamai suka gudanar da ƙorafi a kai, waɗansu zargi da suka yi wa shi Abdul Jabbar na cewa ya yi ɓatanci ga manzo sallallahu alaihi wasallama, suka kawo na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, na takwas, na tara. To akan wannan kawai za a yi muƙabala a kai. Sannan kuma an sanar da su malaman su turo sunayen waɗanda za su yi muƙabalar da shi, tunda ba dukansu ba ne. An ba su guda biyu. Na farko su turo waɗanda za su zo su zauna kawai a matsayin observers, 'yan kallo, da kuma waɗanda za su yi magana ta muƙabalar da shi. Mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum huɗu ne, su dai suka sani. Yanzu muna jiran su za su aiko da sunayen.
Aiki dare da rana.
Ci gaban wannan labari zai zo a nan gaba da yardar Allah. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da tashar Kundin Shahara.
Rana ya zo.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Shi a halin da bai da kyawu.